Mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Da Saninka Ake Ƙara Masani. Yau shirin namu ya labarto muku ne akan wani hukunci da aka yanke na rataye ɗan sanda da ya kashe wani mutum akan ₦100. Amma idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Wata babbar kotu a Fatakwal na jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ta yanke hukuncin kisa kan wani tsohon jami'in ɗan sanda da aka samu da kashe wani direban motan bus saboda cin hancin ₦100 a shekara ta 2015. Mai shari'a Ls Tumposon, lokacin da take yanke hukuncin, ta ce ta gamsu da shaidun da suka gabata a gaban kotun, inda suka ba da shaidar ɗan sandar ya kashe direban ne da gangan sanadiyar saɓani da suka samu na ₦100, wanda hakan ya sa nan take direban ya rasa rayuwarsa. Haka zalika shi ma tsohon ɗan sandar ya amsa tuhumar da ake mai, waɗanda waɗannan dalilai ne ya sa ita mai shari'a ta yanke hukuncin rataya ga shi ɗan sandar, inda ta ƙara da cewa bai kamata a bar shi ya rayu a cikin al'umma ba. Shi ma lauyan da suka shigar da ƙara ya tofa albarkacin bakinsa ga manema labarai, inda yake cewa ya gamsu ƙwarai da wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke ga wannan ɗan sandar da ya aikata wannan mummunan al'amari. Ya ƙara yana cewa yanke wannan hukuncin ga ɗan sandan zai sa 'yan uwan mamacin su sami sauƙin raɗaɗin rashin ɗan uwansu, duk da yake ɗan uwan nasu da aka kashe yana ɗaukan ɗawainiyan wasu daga cikin dangin 'yan uwan nasa.